Sashen Hausa na Garkuwa aka lalabo a daidai wannan lokaci na kawo muku labaran sashen Hausa na wannan rana, mai gabatar da su Iliya Mumuni. Mala a cikin shirin za ku ce yanzu haka matsalar ruwan sha ta sa ma'aikatar ke kula da alhakin raba ruwa a birnin Maradi da kira al'umma wajen wato tanadar ruwa nan da nan. Bayan haka shugaban ƙasa a jiya ya karɓi rahoton ƙarshe na babban taro na ƙasa, daga ciki kuma ya buƙaci da 'yan ƙasa zamanto masu yi juna ahuwa. Malaman makarantun boko kuma masu koyar da musamman ɗalibai masu na ƙasa da marasa na ƙasa suke gudanar da wani zaman wato ainihin horo a cikin École Suwa. Wannan ne sauransu za mu ji duka a cikin shirin, sai a biyo mu ɗaya bayan ɗaya kamar haka. Matsalar ruwan sha zuwa haka a birnin Maradi ta tilasta wa ma'aikatar ke kula da alhakin raba ruwan sha a birnin Maradi cewa da NDA da yin kira ga al'umma da su zamanto wajen cikin shirin takwana wajen tanadar ruwa yadda ya kamata. A cikin wata sanarwa da suka wallafa yanzu haka sun bayyana cewa ruwan da ya kamata al'ummar Maradi su samu ba a samun su yadda ya kamata, duk da cewa birnin Maradi na da rijiyar samar da ruwa ko forage 21, yanda su kuma suke ba da yanzu haka metric cube 24, alhali kuma buƙatar ta al'ummomin birnin Maradi na kaiwa wajen metric cube 40. Don haka aka bayyana al'umma da lokutan da za su samu ruwa, musamman unguwar Zaria da musamman unguwar Zaria cikin shiya ta ɗaya da kuma waɗanda suke bayan wato Conseil Régional, su ne aka ce za su samu ruwa daga misalin ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 5 na sahe daga bakin wannan rana ta yau Talata. Jiya da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya gudanar jawabi albarkacin karɓar wato ainihin rahoton ƙarshe na babban taro na ƙasa. Shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya buƙaci da a yafe ma kowa da kowa a cikin wani jawabi da ya yi lokacin da yake karɓar wannan rahoton ƙarshe na taron na ƙasa da ƙasa da ya gudana a birnin Yamai. To ko hakan na nuna cewa an yafe ma dukkan wata badakala da ta wuce a cikin wato mulkin da ya gabata, an mai da hankali ga ci gaban ƙasa kamar yadda ya ce. Ga Abdulhadi da fassarar wannan jawabi na shugaban ƙasa daga ciki kamar haka.
Comme nous le disons et nous le répétons et nous le répéterons, Inch'Allah, toujours, zancen ƙasa ne, laabu sanni non, haala leydi non. C'est des intérêts du Niger qu'il s'agit.
Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fara da cewa, kamar yadda muka ce kusan kullum, muka jaddada cewa zancen ƙasa ne. Nijar ce gaba ga kowa, gajiyar Nijar ce gaba ga duk wani abu da ya shafi wata ƙungiya ko wasu buƙatu na wasu mutane na daban. Don haka sai Nijar ta girku sannan wani yake fara bayyana buƙatar shi. Mu tashi ga baki ɗaya mu yi aiki don Nijar ta tsaya da ƙafafuwanta, musamman a wannan lokaci mai wahala da muke fama da ta'addanci da aka kawo mana a yankunanmu na Sahel da suka hada da Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar mu jamhuriyar Nijar.
De mettre fin dans notre Sahel, qu'il s'agisse du Mali, du Burkina ou du Niger. Et gardons à l'esprit.
Sannan ku sani a kanku, ya tsaya ga kawunanku, ba lokaci ba ne na gaba, ba lokaci ba ne na rabon kawuna ko na nuna ma juna ƙiyayya ƙarara. Abin da ya kamata mu yi shine duk wani abu da za mu yi ya kasance ceton ƙasa ne, ƙasar da muke da nauyin karewa ko da za mu rasa rayukanmu, kuma insha Allahu za mu cimma gaci.
Et la préservation des intérêts du Niger. Ce Niger que nous avons le devoir de défendre au prix de nos vies. Aucun pays ne s'est développé dans la division.
Ku sani cewa babu ƙasar da za ta iya ci gaba muddin akwai ƙiyayya tsakanin 'yan ƙasa, ko nuna son rai, ko kuma nuna son kai tsakanin juna. Babu ƙasar da za ta ci gaba sai da haɗin kan 'yan ƙasa.
Cohésion et de l'esprit constructeur de l'ensemble de ses fils. Chers invités, c'est cet esprit auquel je vous invite à y adhérer et au-delà.
Don haka nake buƙata ga kawunanku a yi ma juna afuwa, a manta da duk abin da ya wuce. Na sani akwai wahala, amma za mu iya idan muka jure, kuma komi zai wuce.
Et à oublier. C'est difficile, mais rien de facile Ne mérite d'être glorifié. Rien.
Mu gane cewa mu ɗauki ƙuduri na aiki sosai, za mu cimma gaci na bunƙasa ƙasarmu Nijar da kuma bunƙasa yankunanmu na Sahel.
Pour servir notre pays, notre patrie, notre confédération.
Don haka zancen ƙasa ne kamar yadda muka ce, laabu sanni no, haala leydi. Na gode ma kowa da kowa.
Merci à tous.
Haka jawabin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ku saurara dangance da fasara Abdulhadi Musa. To dangance da wannan, Abdu Ɗannaito na ƙungiyar farar hula a nan Maraɗi na ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci taron na ƙasa. Shin ko ya yake kallon kalmar yahuwa da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya yi ko yake nufi? Ga amsar da Abdu Ɗannaito yake cewa.
Lalle ina ɗaya daga cikin mutum 715 da suka tai wajen wannan taro na ƙasa. An yi shawarwari, mun yi bayanai, inda ma ba mu yarda ba sun samu yarda, saboda kowa ya tafi da ra'ayi daban-daban. Kwana 5 ana maganganu, ana muhawaru, har aka kai aka tantance da magana guda wadda ta hita tsakanin jama'a, saboda an kasa kashi biyar aka yi. Yanzu kuma cikin tunani sai aka ce kahin a je a rubuta duk waɗannan maganganu, an ba dama 'yan Nijar wanda ba su samu zuwa wajen wannan taro ba su ma su ba da nasu ra'ayi. Sai aka buɗe wani layi don su haɗu ra'ayinsu, a gani in ya yi daidai a ƙara shi, in kuma bai daidai ba a bar shi. To haka ne yasa Allah da ƙarfin ikon shi jiya ya ba da dama aka kai wannan kundi, har ya yi magana cewa a sami yahiya. Lalle tun da muka je taro, an ce an je taro na shirya 'yan ƙasa da neman tattalin ci gaban ƙasa, ba yiwuwa a ci gaba in babu yahiya tsakaninmu. Da yawan ga bayani, na amince, na gamsu, na yarda da wannan yahiya da ya ce a yi, don saboda in aka yi yahiya to yanzu sai a yi sabon tashi wanda za a tahiya ta gari wadda za ta hiddo ƙasar nan daga cikin halin da ta shiga.
Ɗan Naito, an ce yahiya ana nihin cewa kenan za a rufe ido dangance da wata badakala da kuma wasu abubuwa na asha wanda suka faru a nan cikin ƙasar Nijar don a tahi bisa sabuwar tahiya.
Yahiyar da ake faɗi yanzu, ai kaga wajen taron nan can kusan ƙarshe akwai wani gungu na biyar da ya magana, ya ce a yahe ma wasu sojoji da suka birkitar da ƙasa, kuma ya ce a kamo wasu a yi masu hukunci dangance da kashe shugaban ƙasa Bare. To kaga ai duk wasannan abubuwa ne kenan an yi bambanci. Yahiya tana da kyau, tabbata in aka hidda ran ɗan uwanka babu daɗi, amma Allah muke malaihi ya yahe mu, balle ɗan adam tsakaninmu. Amma in an ce yahiya, ba an ce wanda ya ɗauki dukiyar ƙasa ya maida tashi ba, a ce babu wannan magana. Akwai ta, saboda ya maida ma ƙasa haƙinta. Wannan tabbata haka nan ne. Ni ina ƙungiyar farar hula mai kare haƙƙin ɗan adam, kullum kuwa da muke yi kenan ta wanda ya ci kuɗin ƙasa ya maida su.
Ɗan Naito, ɗaya daga cikin shawarwarin da aka ba Tchiani shine ya wa'adi na shekara 5, amma kuma ana kiyasin cewa kaman
Ana iya ma kahin shekara 5 a yi zaɓe. Ai kaga can sai aka yi an dakatar da fartuttuka na siyasa. Yanzu wanga taro da yanzu sai ce ma a soke su, saboda fartukan sun yawa, kuma duk ruɗanin da ake samu ta hanyar siyasa ne. Sai siyasa ta raba mu, kana ɗan uwana, kana wani farti, ina wani farti, sai mu yanke hulɗa, sai mu yanke zumunci. To da aka ce an dakatar da su, an rusar da su, wannan abu ne wanda ya kamata duk ɗan Nijar ya murna, saboda fartukan siyasa sun sa rikita cikin ƙasar nan.
Yanzu haka dai malaman makarantun boko, firamare da sakandare masu koyar da ɗalibai masu fama da nakasa da ma marasa nakasa da ake kira da wato enseignement éducation exclusive, waɗanda suke ci gaba da ɗaukar horo, horon da yanzu haka ƙungiyar nakasassu ta ƙasa da ƙasa ta ɗau nauyi. Wannan horo dai an soma yin sa ne a cikin École Sura. Yahaya Usman, shugaban wannan ƙungiya ta mutane masu buƙata ta musamman, da ƙarin bayani, jihar Maradi.
Yau dai muka samu zuwa École Sura, muka zo muna wayar da kai akan wadda za a yi a ɗauki nauyin karantar da yara masu nakasa tare da waɗanda ba su da nakasa gaba ɗaya. Taron wayar da kai ya ƙunshi malaman makarantu, su ne ake ma dama na tunda su ne ke karantar dawa kenan, da na kwaleji da na primaire, su ne ake ba wannan wayar da kai domin su san wanda za su yi in kana da yaro mai nakasa, ka san wanda za ka yi ka tafiyar da bashi ilimi. Ashi ita ce ta kama mu kamar wadda ta saba muna tafiyar da wanga wayar da kai.
Me yasa kuka zaɓi su waɗannan malamai?
Eh, saboda abin da ya samu ka zaɓe su don su ne yanzu su ne masu karantar da yara, su ne don ka tun da in ana karantar da yara kenan mushanni su ne ya kamata a wayar da ma da kai wada in ka samu ilimin ta yadda mutane masu nakasa ko yara masu nakasa kenan sai ka tayar da su ba tare da matsala ba.
Wani sakamako ne aka cimma wannan karantarwa wadda ake gwama yara masu buƙata ta musamman da kuma wanda ba su da buƙata?
Kama ba mu iya cewa babu matsaloli, amma akwai ci gaba da aka samu cikin lakwaloli da yawa. An san da akwai yara masu nakasa, an san da ana ba su ilimi, kenan wannan sai mu ce ci gaba ne babba gare mu. Wanga zaman namu na yau yana cikin matsaloli wanda ya muka zo na wayar da kai, saboda menene wa za a yi a tafiyar da karatun waɗannan yaran a gama shi tare da wanga karatun a tayar da shi wada shi mushe ko madan ba za su samu matsala ba. Eh, akwai kayan aiki kuma wanda ya kamata su ba a ce babu su, sai dai a ce sun yi karanci. Muna fata a ce an same su.
Wani irin goyon baya ne kuke so uwaye su kawo muku masu yara masu buƙata ta musamman sakamakon karatun da ake so a cimma?
To, goyon bayan da muke so uwaye su kawo muna, su dibi misalai kawai da mu kankanmu da muke nan mun yi wannan karatun kuma Allah ya sa mun ci gaba, har yanzu muna ɗaukar nauyin wasu daga iyalin mu har ma wasu. Kenan ya kamata su ma wannan yaran su zamanto uwayensu sun ba su dama, sun kama musu domin a samu wannan ilimin a tayar da shi.
A nashi ɓangare shi kuma Hassan Gwanda da ke zama daraktan makaranta ko kuma Ecole Sura ta uku ya yaba wannan mataki da aka ɗauka na ba da horon, inda ya ce ya kamata a ci gaba da ba da horo akan waɗannan malamai, su ne ya kamata a dinga yi ma a kulliyomin. Ga abin da ke cewa.
Ni ne direkta na Sura 3.
Ya kuka ji da wannan horo da aka zo za a ba da malaman makarantu?
Wannan horo vraiment abu ne na ƙwarai, abu ne na ƙwarai bisa tarbiyya ta yara masu nakasa lakwal. Abu ne na ƙwarai tunda malaman nan na yaran nan sun samu wasu fusa'o'i, sun samu wani abin ga wanda zai taimaka musu da gudanar da ɗaukar nauyin yaran nan cikin azuzukansu. Amma abin da muke nema ga wakilai, ga responsable masu kula da wannan ne
sashe,
da wannan ne sashe na karatun yara masu nakasa, da su ƙara ƙarfafawa bisa horon malaman makaranta, tunda abin da ka sani, matsalar da ka sani ka yi laƙance ta, ita ce matsalar nan za ka samun jawo, za ka ciwo kanta cikin tsanaki da kwanciyar hankali.
Kama ku menene kuke buƙata?
Kamar abin da muke kamata, mushannin lakwal ya kamata a ba su horo na musamman. Lalle a yanzu ana horar da ɗalibai masu hitowa daga École Normale bisa éducation inclusive, d'accord, amma ai akwai tsohi wanda can su ba su samu damar wannan sanin samun wannan horon ba, tunda éducation inclusive ba ta daɗe ba da na bai ɗaya ga dukkan al'umma, ga dukkan frange na population, ma'ana ga dukkan da kowa da kowa.
koyawa na bai ɗaya,
Ke yaro ya zama nakasashe ko ya zama mai lahiya. To muna buƙatar vraiment a yi horo ga mushannin nan su san me suke yi cikin classe ɗinsu, a ba su fusa'o'i na musamman na ɗaukan nauyin yaran nan masu nakasa cikin azuzukansu. Kamar yanzu ka gani ana iya a kawo ma yaro ko da taɓin hankali wanda hankalin shi bai daidaitu ba, ko kuma da nakasa ta har ƙawa ko ta ido. Kaga mushan nan in ba a bashi ba ƙwarewa ta musamman wadda za ta bashi daman ya yi ya gudanar da horo ga wannan ɗalibin, abin yana iya matsala, yana iya matsala. Ana iya samun matsala ko ta hanyar haƙuri da yaran nan ko ta hanyar hikimomin da zai ta yi da su. Ana samun matsaloli daban-daban. Amma in
fannin kayan aiki,
fannin kayan aiki ma muna buƙatar kayan aiki, saboda akwai yanzu misalin wani yaro da ke gare mu nan, yaron in ya zo bai da keke shi ke zuwa na bai da hanyar da zai bi ya samu accès ga classe ɗin shi. Wani bi in Velon nashi ya zo bakin classe, sai abokan aiki kuma mun sa wasu sun ɗauke shi an sa shi cikin classe. Amma in an ba su kayan aiki wanda suka yi adapté da yanayin nakasar da ke gare su, za su samun sauƙi wajen gudanar da ayyukansu na yau da gobe.
Kayan aiki ba.
Eh, ba zai samun ma saura ko mushe ko kuma sauran ɗalibai nauyi ba. Kenan yana da kyau haka nan a ba da kayan aiki na musamman ga yaran nan.
To madalla, kar a manta ana tare sashen Hausa na Garkuwa FM, yanzu haka ke watsa shirye daga birnin Maradi. Ƙungiyar ma'aikatan asibiti kuma 'yan kwantaragi wato ta ƙasa cewa da Sinazat yanzu haka ta ayyana ajiye takardar yajin aiki ta kwanaki guda 2 wanda zai soma daga ranar Laraba har zuwa Alhamis sakamakon waɗansu buƙatunsu da suka marƙahe a wuyan gwamnati. Isaka Sule Abdulkarim shine magatakarda na wannan ƙungiya ta ƙasa da ƙarin bayani.
To, abubuwan suna da yawa, amma kamar in ka ɗauka, mun yi ta yin takardu na mu zamna, na neman mu zamna da wannan gwamnatin mu samu mu sasanta bisa ga matsalolin waɗanda a gabanmu. To sai abin ya zamanto shi wannan minista na kiwon lahiya, takarda uku da muka kai mai na mu zamna da shi bai neme mu ba, sai ya yi kunnen uwar shege ya ƙyale kamar bai samu takardun ba. Sannan ƙarewa da ƙarau sai kuma aka zo yanzu wata na January da February ba a biya ma'aikata 'yan kwantaragi ba. Kenan shi wannan wata matsala ce wadda ta zo ta ƙaru bayan matsalolin da addakwai daman na wanda har muka sa hannu ga waɗancan gwamnatoci wanda suka wuce, misali na a ɗauki ma'aikata na dindindin cikin wannan 'yan kwantaragi. Kenan abubuwan suna da yawa.
Kuna tsammani kuna da ƙarfin da gwamnati za ta saurare ku?
Wannan ƙarfi muna da shi, saboda bisa kashi 100 mun huce kashi 80 na ma'aikatan gidajen likitoci. Shi ko kashi 80 za su ta yajin aiki, ina ganin abin da kashi 80 ke yi, kashi 20 ba a iya yi ne. Kuma wannan yajin aiki ya zo daidai lokacin da mutane suna tuntuɓar yaya za a yi, menene ya kamata a yi, saboda wanda ba a biya ba, ina ganin ai yajin aiki ya tabbata gare shi.
Yanzu haka da yankewar man fetur ko isansa a birnin Yamai ya kawo cunkoso a gidajen mai tare da tilasta waɗansu gidajen man da rufewa, yayin da waɗansu masu ababen hawa kuma suka soma ajiye ababen hawansu, kamar yadda za ku ji ra'ayin waɗansu al'umma mazauna birnin Yamai, wato Sha'ibu Alhaji Ali da kuma Hamisu Isa, ga abin da suke cewa.
A gaskiya nan birnin Yamai muna da matsala ta essence, wato mai na sha wanda muke sanya ma ababuwan hawan mu. Matsala ce an tuka babba ƙwarai da take ci mu tuwo a ƙwarya. Tunda za ka tarra station ɗaya, biyu, uku, kana tambaya ana ce maka ba mai. Sai ga can wani wuri ɗaiɗayan ko station ne kake tardawa, amma in ka ga layin abubuwan sai a hankali. Layi da yawa ne kafin kake samu sai a hankali. Amma da yau mun gani wasu station kin suna hiddo abin ga, suna hiddo wani wasiƙa haka, wani saƙo, suna cewa nan wurare-wurare akwai mai wurinsu kenan, wanda ke buƙata su taisa ɗauka. Amma da haka nan dai abin akwai matsala, tunda kana tara layi ka kware, kuma wani wurin in ka tahi sai a ce ba a huce na jikka 10, wani wurin kuma sai a ce ba a huce na jikka 5. Abin da kenan ake iya baka, sai su ce kuma eh, saboda dan dai kowa ya samu ne ya wadaci kowa, kowa dan samu abin da ya samu, shi yasa ake yin wannan abu. Ba a sai da mutum sama ga jikka 10 ko sama ga na jikka 5 ko sama ga na jikka 10. To an tuka dai kan wannan matsalolin da muna fuskantar su a nan birnin Yamai. Amma ban san ko nawa suke saida wannan abin ga can daga baya haka bayan hage. Ban ce ana saida na bayan hagen nan ba, amma akwai wani abun ga da na lura da shi kuma, motoci da dama wasu suna nan gaggare, wasu ma suna barin abubuwan hawan su inda in man su ya ƙare sai su bar abubuwan hawan su na inda man ya ƙare.
To wallahi muna da matsalar mai, tunda kaga da yanzu sai ka zo station sai an ga dama ma a saida maka man, sai a ce ai babu mai. A ruke kuma mu muna ganin shiga nan ana saida cikin bududuwa. Dan ɗazu ni ma kan kaina na biyo station, ina ganin suka ɗura cikin Vensanka, amma ina biyowa sai suka ce wani babu mai.
Azumin watan Ramadan lokaci ne na ƙara kyautata wa juna.
Daga cikin wannan kuma akwai gudanar da yin buɗe baki a cikin jama'a, wanda yana ƙara ƙarkon alaƙa musamman ma a cikin matasa, wanda ko waɗansu ka kawo kayan liyafa, abinci ana taɓawa tare. A cikin wannan Ali Salisu ya haɗa mana rahoto, wato za ku ji amfanin shan ruwa tare da matasa ke yi a tsakaninsu.
A ta bakin Sheikh Abu Sale, malamin addinin Musulunci a nan Maraɗi, ya ce yin buɗe baki a cikin mutane na da tarin falala da fa'ida kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi.
Shan ruwa a cikin jama'a yana da amfani kwarai-kwarai, saboda yana taimaka ma wanda kila ba da abin da za shan ruwa. Ɗaya kenan. Na biyu, yana ƙara ƙarfin danƙo na alaƙa tsakanin wannan masu shan ruwa ke. A wata guda kuna shan ruwa wuri guda, da wuya in aka ce gobe sallah ne kumanta juna. Waɗansu daga nan suke wato danƙon alaƙa, danƙon wata zumunta ta ƙirƙiru daga nan zai taimaka ma juna. Kuma addinin mu addinin jama'a ne. Wannan yana da amfani kwarai-kwarai, ya cancanta a yi ƙoƙarin yaɗa wannan abubuwa ke. Nan da muke da raunin wannan abin a ƙasashen mu. Ƙasashen Laraba kan su da za ga a cikin masallaci mafi yawa ake buɗe baki. A masallacin Ka'aba, da sai Annabi sallallahu kuma da masallacin unguwa. Haka Sudan a titi kowa za hiddo abin da yake buɗe baki ya kawo. Wani ya kawo tuwo, wani ya kawo kunu, wani ya kawo fanke, wani ya kawo miya, wani ya kawo burodi. Wannan yana nuna cewa azumi shina da wani ɓangare na haɗa kanun mutane, wannan shan ruwa kin. Muna fatan a ci gaba da yin shi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba waɗanda ke da dama taimakawa bisa wannan shan ruwa kin wanda ake cikin jama'a, yana da amfani. Allah ya taimake mu.
Duk da kasancewar suwa na magidanta, waɗannan matasan na ci gaba da taruwa a majalisar suwa ganin mahimmancin shan ruwa a cikin jama'a. Ga ra'ayoyinsu kamar haka.
Mahi yawanci dai gaskiya nan nake shan ruwa sosai ma kai. Nan ne fada mu inda muke zama. A ƙaramin misali ina cewa na kai shekara 5 ina shan ruwa a cikin fada.
Fada na zo shan ruwa ne ba don komi ba, sabida ina cikin abokanina, kuma abu ne wanda gaskiya na yi sabo tsawon shekaru da yawa muna shan ruwa tare. Akwai wani lokacin da zai zamantowa ma idan duk abin da aka yi a gidana na abinci, na ruwa, na menene, to zan sa madam ta yi kwanoninsu in zo in ɗauko bisa moto, ko kuma in kira ɗaya daga cikin abokan wani ya zo ya kamo mini mu kawo fada a sha. Wannan shan ruwan da nake yi a fada ba yana nuna da cewar ban iya tsaya gidana in sha ruwa ba. Bayan duk na bar musu duk wani abun da ya kamata a ce an bar musu, kinnan in zo a nan fada in sha ruwa.
Abin da yasa muke shan ruwa a fada, maimakon mu tsaya gida kowa ya sha ruwa. Shan ruwa a tare da mutane yana da lada. Surtu cikin wanga wata da muke, wata mai alfarma, watan Ramadan. An ka ce duk abin da ka yi na lada ana limka maka wannan ladai. Sannan in ka ciyar da wani, abin da ka kawo wani ya ci, kenan ka ga nan ma ka samu lada mai ɗimbin yawa. Kuma zama a fadan ma muna buɗe baki a tare da juna yana ƙara mana danƙon zumunci. Gaskiya na haiso in zo fada in sha ruwa, saboda ni in ban zo fada na sha ruwa ba, kawai canji na nake, kawai ni kaɗai nake.
Baicin ƙara danƙon alaƙa tsakanin mutane masu haɗuwa da yin buɗe baki a cikin wannan wata na Ramadana, hakan zai ba da damar tsayawa da digadigan imani da jin ƙan juna. Domin samun yadda ɗawainiyar buɗe bakin za ta gudana a tsawon kwanaki na watan azumin Ramadana, wasu mutanen a majalisu ko fadodinsu har da rumbun tsimi sukan yi kamun zuwan watan azumin Ramadana tare da kasafta kuɗin da za su kashewa a daidai lokacin.
Haka ina ga da wannan muka zo ƙarshen labarin nan ranar za mu kowa da kowa dukkanin lahirin abokan aiki. Iliya mu ke ce a huta lafiya.